Wanda ya rayar da mu zuwa wannan lokaci. Huɗuba ta kasance ne yau a taƙaice akan wato dukiya fitina ce, fitina ce dukiya, kuɗi musamman fitina ce. Annabi Muhammad ya ce kowace al'umma tana da abin da aka jarrabe ta da shi. Al'ummar sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi, wannan al'umma tamu, Allah ya jarrabe mu da son dukiya, son dukiya. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da ayoyi daban-daban masu yawa a surori daban-daban, ana kuban mu akan wannan dukiyan fitina ce, jarabawa ce. Ga wadda aka bawa to ya gode ma Allah, ga wadda ba a bawa ba ya ƙara haƙuri. Duka jarabawa ce daga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Amma jarabawa dukiya tana da yawa, tana da yawa. Allah Ta'ala ya ce da wato ainihin da dukiya da 'ya'ya ƙawa ce, kwalliya ce na wannan duniya. Amma ambatan Allah da ibadan Allah shi ya fi lada, shi ya fi birgewa ga wanda ya tsayo a kansu gobe kiyama. Kasancewa dukiya da 'ya'ya fitina ce ga al'umma ba ana nufin mutum sai ya ce a'a, shi ba zai ma nema ba, ba ruwansa da dukiya. A'a, ba haka ake nufi ba. Ana nufin kar ka yadda ko a mafarki ka ci abin da ba naka ba na dukiya, domin duk wanda ya ci abin da ba nasa ba gobe kiyama zai amayar, ala tilas sai ya amayar da shi. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wato wadata, sai a ce ai wani mawadaci ne saboda yana dukiya, yana da kuɗi. Annabi sai ce wadata ba wadatan kadara ba ne naka tara gidaje da motoci da dukiya kowane account, ba shi ba ne wadata. Ya ce wadata shine wadata na zuci, ya zanto kana da ƙana'a, ka wadatu da abin da Allah ya baka. Idan mai yawa ne, ka yadda Allah ya baka kuma ka wadatu da shi. Idan ƙanƙani ne, ka wadatu. Idan babu ma, ka wadatu. Wannan ita ke maganin fitinar duniya da dukiyar da ke cikin duniya. Amma a yau sai ka samu irin rububi da ake yi da kokowa da ake yi, sai an tara dukiyar nan kuma an sani ta haramun ce. To wannan ba ƙaramin fitina ba ce ga al'umma. Yau shugaban ƙasa yana gabatar da mizaniya, yana gabatar da bajet na ƙasar nan na shekara mai zuwa a gaban 'yan majalisa da wakilai, dukkaninsu a gabansu yana gabatarwa ga wanda suka gani. Yana ambatan tiriloli na dukiya. To wannan ba ita bace mushkila, da gabatarwan da waƙa wanda ya dan ba ita bace mushkila. Mushkila barayi da suke sace kuɗin nan ita ce mushkila. Matuƙar ba a yi bayani akan sace-sace ba da ɗaukan matakai ƙwarara na ba saurarawa ga masu cinye wannan kuɗin ba, to duk turancin da za a yi wahala za a sha. Duk turancin da za a yi a wajen da ma a bayan wajen, wahala za a sha. Saboda me? Saboda mutane sun ɗauka kawai wanda ya samu ya kwasa, har da masu sallah, sai dai kaɗan. Mafi yawanci an ɗauka wannan dukiya ne na kawai ka kwasa. Kuma talakawa ba sa taimakawa shugabanninsu a kan rashin kwasa, domin kowa so yake a ɗebo shi ma a san mashi. To shi yasa za a daɗe ana turanci kuma ana cikin bala'i da wahala idan ba a gaya wa mutane cewa Annabi Muhammad sallallahu ya ce fitinan al'ummarsa dukiya. Wasu nasu bokaye ne, wasu nasu kaza ne, amma mu mafi girma dukiya. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu ke cewa ku fa sani fa, Ɗan adam zai mutu. Idan ya mutu, abubuwa guda uku za su raka shi. Duk wanda ya mutu, komin talaucinsa, komin dukiyansa, komin mulkinsa, komin rashin mulkinsa, abubuwa uku za su raka shi. ‘Yan uwansa za su raka shi. Abin da ya mallaka ko kaɗan na dukiya za a sa, ko da likafani ne. In ma ba da shi, za a nema a saka. Idan kuma yana da shi daban, da motoci da waye, da su za a je makabarta, da kuma ayyukan da ya yi duka za su bi shi. Idan an sa shi a kabari, to biyu za su dawo, in ji Annabi Muhammad. ‘Yan uwa da abokan arzuka za su dawo. Idan an je da wani abu na dukiyansa, za su dawo. Ba wanda aka taɓa zuwa da shi aka ce, a ga wannan azurfan na gwal na zobensa a bar mashi, ko motansa ɗaya a bar mashi, ko kaya kaza a bar mashi, ko wani gida a ɗauko a ajiye mashi, babu. Za a dawo da su. Abin da zai tsaya tare da shi, ayyukansa. Saboda haka mu kula da waɗannan ayyukan. Shi sa Ƙur'ani ya ta bayani da ‘ya'ya da dukiya fitina ce. Amma Allah a wajensa mafi alkhairi ambatansa, ibadansa, sallah, azumi, zakka, wayannan su ne ginshiƙai, wayannan su ne ibadan da ya sa muka zo duniya. Dukiya da ‘ya'ya suna zama ibada idan mutum ya tsare dokoki. Amma mu a yau mafi yawanci cinye dukiyan ake. Allah ta'ala ce kar ku dinga cin dukiyoyinku da barna da zalunci, sa'an nan ku je gaban alkalai, su ma alkalan a sallame su. Duk muna da su a Najeriya. Sai ga iyi kaka, iyi kaka, ana ta sai a shekara 10 ana abu guda ba a gama ba. Ina adalci a nan? Saboda haka haƙoƙin mutane duka sai salwanta. Kuma da yawa a ƙasar nan an samu, da yawa shugabanni an samu sun yi handama, sun yi babakere akan dukiya, an je kotu ana ta turanci, an kwaso lauya. Wannan sana'a masu yin ta su kiyaye, su kiyaye. Sana'a ce mai kyau, da sana'ar alkalanci sana'a ce mai kyau, amma a kiyaye, wani zai samu kansa a wutan jahannama saboda wannan sana'ar. A yi ta turanci, a yi ta turanci, har mai haƙƙi ma ya mutu, an cinye dukiyan. To bari ka gani yanzu, idan aka ce an sa hannu akan mizaniya, yanzu aka so magana ana ta ba da kwangila kala-kala. Wantun ba a ba da kuɗin ba, masu bayarwan za a ba su nasu, za a ba su nasu. Wasu ayyukan an ƙi a yi su shekaru aru a ƙasar nan an ba da. Hanyoyi ne, asibiti ne, wani gine-gine ne, an zuba a jihun kuɗin a jihu, an yi shiru. To saboda haka matsalar mu ba gabatar da wato ainihin mizaniyan shekara ba ne, a ba ta da matsala. Matsala ɓeraye manya-manya wadda suke kwashe wannan dukiya. Fitina ce. Annabi Muhammad sassan ya yi bayanai masu yawa, ya yi bayanai masu yawa akan dukiya. Ya ce ɗan adam kana ganinsa, ɗan adam da za ka bashi, in ji Annabi Muhammad sallam, da za ka bashi wato ainihin a dukiya wadda ke cike da fadama guda, wadi, da zai buƙaci a ƙara mashi, da za a ƙara mashi biyu, a ce dala an cika kai ko teku za ka ce, ko kogi, ko wani fadama, ko wani waje, kududdufi na wani waje, a tara mai kuɗi, a tara mai dukiya, a ƙara mai, sai ya nemi an ƙara mashi wani. Babu abin da ke isan ɗan adam sai in ya shiga kabarinsa kawai ya ga ƙasa. To nan an ƙare, ba abin da zai nema dukiya, domin ba ta dukiya ake ba a lokacin. Shi yasa mu hankalta mu musulmai, kada a same mu wajen ɗaukan haƙƙin da ba naka ba. Kana mabiyi ne ko kana shugaba, duk wani taro wanda ba naka ba, ba ruwanka da shi. Idan kowa ma yana ci, kai ba ruwanka da shi. Domin sai a ce da kai, to ai kowa ma yana yi, 10% kowa yana karɓa, 5% kowa yana karɓa. Ina ruwanka na musulmi? Dukiyar na Allah ne.
Wanda ya azurta ya azurta, wanda zai mutu a talauci zai mutu a talauci. Wani ma ya yi satan, ya yi satan, sai an zo ƙarshen rayuwa ka gan shi abin tausayi. An yi jinya, an yi jinya da kuɗin sun ƙare, jinya bai ƙare ba. Saboda mai? An yi zalunci. Ɗan uwa masu girma, mu dage mu wa kanmu faɗa da makusantanmu da 'yan uwanmu. Ga jimilla na mizaniya an gabatar. Kar a dinga maimaita abin da ake yi na ɓarna. A ji tsoron Allah, a wa mutane hidima, musamman waɗanda dukiyan ke hannunsu, shirin shugabanni da masu kula da kuɗi da lissafi, accountant, accountant. Da yawanci ɓarnan bai yiwuwa sai da su. Ba ina cewa dukansu ɓarayi ne ba, amma wallahi abin da ya gurguntar da ƙasar nan, kwashe dukiyan al'umma na waɗansu mutane ƙalilan, shi ya gurfantar da mu, shi ya samu cikin bala'i. Amma Najeriya tana da arziki. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imaninmu, ya tsare mana shugabanninmu, ya sa wannan gabatarwar da aka gabatar a wannan shekara wajen aiwatarwa ya bambanta da sauran shekaru. A duk Ọlọ́run.